Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abdul Sahir, barka da yammaci.
Yawa, barka mu dai.
Yauwa, yanzu muke samun labarin cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da kai na tsawon shekara 2 da fitowa a cikin fina-finan Hausa. Menene gaskiyar lamarin?
To ni wallahi ni man da kake min maganan nan ban ma san da magana ba. Saboda abin da na sani shine ita hukumar tace fina-finai ba jahilai ne suke gudanar da ita ba. Mutane ne masu ilimi.
Na'am.
Saboda haka amma afuwa, ban san me dalilin da yasa aka dakatar da ni ba, me ne?
Na'am. Daga cikin rahotannin da muka samu akwai kaɗan daga ciki cewar kana daga cikin jaruman fina-finai na Hausa da kuke kamar zantuttuka a social media waɗanda ba su kamata ba, wanda ake ganin kamar zantuttuka ne na baɗala. Sannan kuma akwai ƙorafi na biyu na cewar hukumar tace fina-finai tana ta neman ka, so babu wani cikakken bayani ko kuma babu wani batu na zuwanka. So wannan shine abu na biyu.
To, da farko dai magana cewa ina cikin jarumai da suke yin maganganun baɗala ko a social media.
Na'am.
Wannan duk wanda ya sani ya san ƙarya ne.
Na'am.
Ƙarya ne tsagwaranta. Kuma duk wanda ya min wannan ƙazafi, akwai lahira, Ubangiji Allah ya saka min kuma Allah ya bi min kadina, because akan magana ne akan wani bidiyo guda ɗaya ake ta yama ɗiɗi, ake ta yama ɗiɗi.
Na'am.
Kuma wannan bidiyon, in dai har akan wannan bidiyon ne hukumar tace fina-finai ta ɗauki wannan matakin, to gaskiya ni an zalunce ni. In dai har ta tabbata da cewa da gaskiya an su abin da aka ke faɗa min yanzu sun yi, to ta zalunce ni kuma bata cika cikakkiyar uwa ba.
To amma Malam Ali, batun da ake cewa ita hukumar ta gayyace ka baka samu amsa kiranta ba. Menene gaskiyar lamari akan haka?
Yanzu idan zaka kira ni video call, zaka ganni a kwance nake akan gadon asibiti.
Na'am.
Ina nan da date da evidences da komai na kwanciya ta na a asibiti yau ɗin nan.
Na'am.
Ka fahimce ni? An kira wani shekaran jiya, wane ne director na jarumai ne ko menene?
Na'am.
Da director artist ne, ban ma san shi ba gaskiya. Ya kira ni, yana kira na da faɗa.
Na'am.
Abdul Sahir, ka zo muna neman ka ranar Litinin lalle lalle. Kawai sai kashe waya.
Na'am.
Ana ji ko?
Na'am, muna tare da kai.
Na ce a'a. Sai na ji ya ce min a san so. Da ya kashe sai na ƙara kiran shi, sai ya rejecting. Sai na ƙara kiran shi dai sai ya ɗaga. Sai na ce mai, afuwa, ka kira ni da faɗa-faɗa kana ce mini kuna nema na a wannan a san su. Kana ji na?
Na'am, muna jin ka.
Kuma baka gaya mini a kai sunanka ba.
Ma'ana bai gabatar da kansa a matsayin sa.
Eh, ka gane?
Na'am.
Sai ya ce mini, to ba za ka zo ba kenan. Sai na ce a ba wai ba zan zo ba, ai ban ma san ka ba ne. Me sunanka kawai? Sai ya ce mini Idris Zakariya'u.
Na'am.
Sai na ce mai to shi kenan. Sai na ce bari zan kira, sai na kashe waya. Da na kashe waya sai na kirawo Malam Adamu na kwana sa'in, gwamnan kwana sa'in kenan.
Na'am.
Yan Dabino.
Na'am.
Sai na ce mai da Allah ka san wani Idris Zakariya'u, ya ce min shine director na artist ne ko menene? Sai ya ce min eh ya san shi, eh haka ne suna. Sai na ce okay okay. Sai na kashe, sai na ƙara kiran shi. Sai na ce mai to na tambaya an tabbatar min da cewa eh kai ne. Yaushe kuke nema na? Sai ya ce min ranar Litinin. Na ce mai to Allah ya kai mu.
Na'am. Yau kenan.
Ba mu ƙara waya ba. Eh, yau kenan. Ba mu ƙara waya ba sai je da daddare da kaina na kira shi. Wajen ƙarfe 9:30 na dare.
Na'am.
Sai na ce mai ƙarfe nawa zan zo goben Allah ya.
You have 1 minute remaining.
Na'am.
Sai na ce mai to shikenan Allah ya kai mu da lafiya. Sai na kashe waya na. Da na dawo gida lokacin na dawo daga gym kenan, ina dawowa gida. Da na dawo gida na zo na kwanta.
Kawai sai ne ta amai, banda lafiya. Jiya da daddare wajen ƙarfe 10:30 ko 11. Aka ɗauke ni ranga-ranga aka je aka kai na asibiti. A asibitin na kwana. Yanzu haka magana nake maka ina asibiti. Muke wannan wayar da kai. Da safe ina nan da record na wayar da na mai. Like ba wai mun yi waya da shi ba, amma ina ka san ka kira mutum akwai record, misali ka kira wani da wani.
Na'am na'am na'am.
Da nake sai na kira shi misalin ƙarfe 7 na safe yau kenan. Na kira shi, na ji na mai ko 3 miss calls ne, in gaya mai uzuri na. Sai bai ɗaga ba kuma bai kira ni ba. Kana ji na?
Na'am.
Wayar da na mai ta uku, wayar bata ma ƙarasa ringin ba, wayar ta faɗi a hannuna, na dawo da aba da amai. Ban da lafiya. Ka gane? Yanzu da aka kira ni video call za a gani a kwance a asibiti da kalulu a hannu take kuma da ruwa da a jikina. Ka fahimce ni?
Na'am.
Bai kira ni ba, bai ɗauki wayana ba. To kawai sai kuma yanzu kake cewa wai kaga sanarwa an ce an dakatar da ni ne ko shekara 2 ne ko shekara nawa ne?
Har shekara 2. To amma Malam Ali, kafin mu je ga batun rashin lafiyar ka, a hukumance a yanayin yadda masana'antar Kano take tafiya, a iya cewa yanzu an samu sabon shugabanci wanda kuma ana ganin akasari ko kuma baki ɗayan kuma kun yi mubaya'a ga wannan sabon shugabancin da aka yi. Baka ganin cewa kamar shi wancan bidiyon da kake cewa shi ne kake tunanin a kansa ake neman ka? To a matsayin ku na wanda kuke taka rawa a cikin fina-finai na Hausa, ba ka ganin cewa ana kallon wannan bidiyon ne a matsayin bidiyon da zai bata tarbiyya?
Ka kalli bidiyon kai?
Eh to ban kalla ba.
To bari in gaya maka ji.
Na'am.
Duk mutumin da ya kalli bidiyon nan gaba ɗayan shi na minti 3 ne bidiyon.
Na'am.
Billahi la ilaha illa huwa, zai iya yin sujjada ya mun addu'a alkhairi because saƙon da na tura a cikin bidiyon.
Wanda irin saƙo kake tura a ciki?
Saƙon da na tura a cikin bidiyon shine na yi nuni wa 'yan matanmu, musamman masu rawan TikTok, masu ɗaɗɗama jikinsu, akan yadda maza suke amfani da wannan damar suna zuwa suna lalata da su, su musu alkawarin aure.
Na'am.
Daga baya su zo su guje su kuma su wulaƙanta su, su je su sami yarinya wadda ba ta TikTok ba ta social media su aura.
Aura.
Wannan shine saƙon da na tura a wannan bidiyon. Kuma hatta shi kan shi shugaban tace fina-finai ya sha tura irin waɗannan saƙonnin a fina-finai a matsayin shi na jarumi.
Yanzu Malam Ali, kana ganin cewa ko da ka amsa kiran ita wannan hukuma a yau din ba da rashin lafiyar ka ba, wannan bayanin da kake yi kusan shine ire-iren bayanin da zaka yi zaka mika ita wannan hukuma in tana da korafi akan wannan bidiyon?
Wallahi shine ai abin ai na ma wata abu da farko, na ma wata magana da farko. Na ce maka ai ba jahilai ne suke gudanar da mata ita sensor din ba.
Na'am.
Ko mata cikin ai yana da ilimi. So in ce suna da ilimi, especially shi ES ko?
Na'am.
Yawwa, yana da ilimi. Ai mu'amala da mutumin da yake da ilimi da wanda bai da ilimi ai daban take.
Na'am.
Ka fahimce ni? So duk mutum mai ilimi in zaka mai bayani zai fahimce ka a matsayin mai ilimi. Ka gane? Saboda haka ban sani ba ko ba su kalli bidiyon ba ne gaba ɗaya. Sai aka min wannan hukuncin.
Na'am.
Kuma a matsayin shi na shugaba an ce wa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya kamata in aka zo da mutum bayani, in ji Allah, a yi bincike, saboda rashin bincike yana sa mutum ya shiga cikin nadama. Ka fahimce ni?
Na'am.
Yawwa, saboda haka ni a gani na shine inda a ce ina da uwa mai bakin murhu ake cewa ko me ake cewa, ya ma ake cewa abin?
Uwa a gindin murhu.
Yawwa, inda a ce ina da uwa a baki a gindin murhu. Wallahi ba za mu wannan abin ba. Inda a ce ina da uwa a gindin murhu a Kannywood.
Na'am.
Ka gane ko? Wallahi ba za a yi wannan abin ba.
To yanzu Malam Ali, wane irin kira kake da shi musamman ga ita wannan hukuma da ta ɗauki wannan ƙwaƙwarar mataki da ko hukunci?
To ni dai kiran da nake da shi shine a shi dai mai girma ES mutum ne shi mai ilimi.
Na'am.
Saboda haka ya kamata a ce wannan kyautata mai zaton da muke yi, kusan ina ji ina ɗaya daga cikin mutane suka kira shi ran da aka yi appointing nashi.